Wa alaikum salam.
Ko za mu iya sanin sunan malamin?
Sunana Aliyu Zainal Abidin Alasa.
Shin ko za ka iya faɗa masu kallon mu Sayyida Zahra salamullahi alaiha tana da shekara nawa aka aurar da ita?
Eh, tana da shekara 19 ne aka aurar da ita.
Ka tabbata? Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Ko za mu iya sanin sunan malamar?
Sunana Malama Zainab Isa.
Masha Allah. Mun san cewa an taru ne a nan wurin domin tunawa da ranar da aka ɗaura auren Sayyida Zahra salamullahi alaiha da Imam Ali. Shin ko za ki iya faɗa mana wane ne waliyin Sayyida Zahra salamullahi alaiha?
Waliyin Sayyida Zahra shine manzon Allah sallallahu alaihi wa.
Kin tabbatar? Kina da hujja? Ko za ki iya faɗa mana?
Na shiga.
Malama, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Shin ko za ki iya gaya mana sunanki?
Sunana Mariya Abdullahi daga Malali.
Shin za ki iya gaya mana irin farin cikin da ke ji a wannan rana?
Gaskiya ina farin ciki sosai saboda ana auren Sayyida da Imam Ali a wannan.
Masha Allah. Shin za ki iya gaya mana mahimmancin wannan rana a gare ki?
Gaskiya tana da muhimmanci sosai saboda a wannan rana irin ta yau ne ake ɗaura auren diyar manzon Allah Sayyida Zahra salamullahi alaiha.
Shin da wa kike so a gaisar miki a cikin wannan shirin?
Ina gaida 'yan uwana, mamana da babana da sauran ƙawayena.
To masha Allah, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ko za mu iya sanin sunan malamin?
Eh, sunana Aliyu Zainal Abidin Alasa.
Shin ko za ka iya faɗa mana kafin a yi waƙi'a program nawa da'ira take yi a sati?
Eh, ana program kaman kusan huɗu nake tunani haka.
Ko za ka iya lissafa su?
Eh, ana fari huɗu ba a masallaci bayan an yi sallan juma'a haka. Ana tawassul, ana du'a kumail, ana
A ina ake tawassul da du'a Ukmal?
Eh, tawassul su ana yin su a guraren da ake gabatar da muhallin addu'o'i haka, kamar irin fudiyoyi, wasu na yi a fudiyoyi, wasu na yi a masallatai haka.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Shin ko za mu iya sanin sunan malamin?
Sunana Abdul N Sharif, amma mutane suna kirana da AZ Virus mai maganin yayan banza.
Masha Allah, mun san cewa Sayyida Zahra salamullahi alaiha ita ce mahaifiyar Imam Hussein alaihi salam. Ko za ka iya faɗa mana wace ce mahaifiyar Imam Hassan al-Mujtaba?
To, mahaifiyar Imam Hassan al-Mujtaba ai ita ce mahaifiyar Imam Husaini alaihi salam, wato Sayyida Fatima alaihi salam.
Ka tabbatar?
Insha Allah, tabbatacce tabbatarwa mako.
Ko za kana da hujja da za ka iya kare kanka?
Ai hujjoji kam kaca kaca sai kin gudu ma.
To faɗa mana ɗaya.
Yawwa, ta ɗaya shine hujja, shi Imam Hassan shine Imam Husaini, Imam Husaini shine Imam Hassan, ita kuma Sayyida Fatima ita ce ta haife shi. Don haka batun bambanci kuma ba ɗan kishiya ba ne ba, saboda ɗanta ne ita ta haife su tare, Hassan ne da Husaini. Yau dan ana musu laƙabi da wasu sunayen ma bayan Hassan da Husaini, ana ce musu Shubur, ana ce musu Shubair. To kin ga kuwa duk wanda ya zo a Shubur ya zo a Shubair shine Hassan Husaini. Ba zai yi a ce wannan maman shi daban, wannan maman shi daban, a ce kuma ana ce masa Hassan kuma a ɗauko ɗan wata matan a ce masa Husaini, ba zai yi. Don haka Imam Hassan al-Mujtafa shi ɗa ne na Sayyida Fatima alaiha salam, shi ne ɗanta, babban ɗanta.
To malam, mun gode, Allah ya saka da Assalamu alaikum.
Masha Allah, madalla.
Wa alaikum salam.
A malam, mun san cewa Sayyida Zahra salamullahi alaiha ita ce mamar Imam Hussein alaihi salam. Ko za ka iya gaya mana wace ce mahaifiyar Imam Hassan al-Mujtaba?
To, mahaifiyar Imam Hassan al-Mujtaba ita ne Sayyida Zahra da still.
Ka tabbatar?
Haka yake.
Ko za ka iya faɗa mana menene hujjarka?
Eh to, hujja na ita ne a ita Sayyida Zahra ita ne hujja na, saboda ƴaƴayenta ne wannan Hassan da Husainin da kuma ƙanwansa Sayyida Zainab. To da haka wannan shine hujja na, ita Sayyida Zahra din.
To mun gode, Allah ya saka da alkhairi.